Ne mu riƙa koyan ladabi na saɓani, kuma al'ummar mu na da buƙata a karantar da mu adabul ikhtilaf, don gaskiya babu wani lokaci da muke da bukatan koyan ladubban saɓani irin yanzu. Sai kaga matsaloli da sahabbai sun saba, wasu masail tabi'ai sun saba, wasu atba'u tabi'ina sun saba. Su ne alqurun al-mufaddala, karnunnuka da suka fi kowanne falala a tarihin duniya, amma suka saba wa juna, ba su kafurta juna ba, ba su tsine wa juna ba. Amma a yanzu idan sabanin ya zo, sai ga ana tsinuwa wa juna, ana la'antar juna, har ma matsala fiqhiyya wani lokaci sai mai da ita matsala ce ta tauhidi. Kai tsaye ga tan a fili, ga Imamu Malik fahimtarsa, ga Shafi'i, ga Abu Hanifa, ga Ahmad, amma babu gaba tsakaninsu. Ba ka da kauli ɗaya ta yadda suka tsine wa juna ko suka zagi juna. Sun yi ijtihadi ne kowa bisa ga abun da ya fahimta na addini, kuma ga su da ladabi. In fa ka ɗauka Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad malami da ɗalibi ne. Wane ne malamin? Imamu Shafi'i ne malami, Imamu Ahmad ɗalibinsa ne, kuma suna ziyartar juna. Har aka zo aka ce Imamu Shafi'i, ga saɓaninka da Ahmad, kuma iya zuwa wurin gaje wajensa. Ya ce ƙalu ya zuruka Ahmadun wa tazuruhu. Ai Ahmad yakan zo, kai ma ka je. Ya ce shine sai waƙa yake cewa qalu ya zuruka Ahmadun wa tazuruhu, qultu al-fada'ilu la tughadiru manzila, in zarani falifadlihi aw zurtuhu falifadlihi, fal fadlu fi halaini la. Yace sun ce wai Ahmad na ziyartan ka, kai ma kana ziyartansa. Yace ita falala ai ba ta barin ma'aboci falala din. Yace in ya ziyarce ni, falalarsa da tawali'u ne yasa ya zo wajena, mutum ne mai tawali'u. In kuma na je wajensa, to darajarsa da matsayinsa ne yasa na je in gaishe shi. To ko ni na je ko shi ya zo, duka falalar nasa ne, ni kawai dai mai zuwa ne ko mai karɓansa ne in ya zo, duka falalar tasa ce. Shi ne fa irin ladubbansu. Fa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Dukkaninsu kowa ijtihadin sa yayi akan hadisan da ya fahimta. Mai iya wa ijtihadin akan hadisi ne ingantacce ko hadisi ne mai rauni, amma dai ijtihadi yayi akai. Kuma za ka ga sukan yi fatawa su canja. To abin da yake da kyau gare mu, mu zama muna da ladubba na saɓani akan abin, musamman abin da yake fiqhiyya, matsaloli na fiqhu, mu zama masu ladubba.